A yanzu yanzu rahotanni daga Pakistan sun bayyana cewa hare-haren ƙungiyar mayaƙan Taliban da ke Afghanistan sun yi nasarar halaka sojojin ƙasar ta Pakistan guda 11. Daga Islamabad, Pakistan, rundunar sojin ƙasar Pakistan ta tabbatar da cewa akalla sojoji guda 11 ne suka rasa rayukansu tare da manyan sojoji guda biyu sakamakon wata musayar wuta da wasu 'yan bindiga a arewacin bodar ƙasar. An ayyana al'amarin ya faru ne akan iyakar ƙasar da kuma bodar ƙasar Afghanistan. Rahotanni daga Pakistan sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a lokacin da aka samu bayanan sirri wanda dakarun soja suka kai sumame akan wata maɓoyar 'yan tawaye da ke yankin Orakzai. An kira sansanin 'yan tawayen da Khawarij, kasancewar ita ce kalmar da rundunar sojojin Pakistan ke amfani da ita wurin dukkanin rundunonin ta'addanci masu riƙe da makamai wanda ƙasar ta haramta, irin su Taliban, Tehreek da ragowar rundunoni masu amfani da makamai. An bayyana cewa dakarun sojin ƙasar Pakistan sun shiga tattara bayanai akan samun tabbacin maɓoyar ta 'yan ta'adda, sai dai a lokacin da suka yunkurin kai farmaki gurin, 'yan tawayen sun daddasa bamamai a gefen hanya, inda daga bisani suka buɗe wuta akan rundunar dakarun. An tabbatar da cewa an samu musayar wuta mai tsanani, kamar yadda kafar watsa labarai ta Reuters ta bayyana. A yayin artabin, Laftanar Janar Junaid tare da Janar Tayyib sun rasa rayukansu tare da ƙarin waɗansu rundunar sojin, ma'ana tare da ƙarin waɗansu ƙananan sojoji tara, yayin da aka tabbatar cewa sojojin na ƙasar Pakistan sun yi nasara halaka 'yan bindigan mutum 19 a cikin fafatawar. Firaministan na ƙasar ta Pakistan, Shehbaz Sharif, ya yi matuƙar kaɗuwa tare da nuna alhininsa ga rasuwar dakarun sojin, inda ya bayyana su a matsayin wasu manyan gurazan jarumai wanda suka sadaukar da ransu domin kare ƙasarsu. A cikin wata sanarwa da ya fitar, shugaba Shehbaz ya bayyana cewa tarihin ƙasar Pakistan ba zai taɓa mantawa da waɗannan gwarazan jarumai da suka bayar da rayukansu domin tsaron ƙasar tasu ba. A cikin ci gaba da jawabinsa, ya bayyana cewa ƙasar ta Pakistan ba za ta saurara ko kuma sassautawa ba wurin yaƙi da ta'addanci har sai ta kau da dukkanin rundunonin masu riƙe da makamai wanda ƙasar tun a lokutan baya ta sha ayyana sunansu da cewa ƙungiyoyi ne na ta'addanci. A cikin wani tashin hankali kuma da ya ƙara ɓarkewa a ƙasar ta Pakistan a baya-bayan nan, ƙungiyar mayaƙan Taliban TTP ta bayyana ɗaukar nauyin wannan hari, inda ta bayyana cewa dakarunta sun ƙaddamar da farmaki akan rundunar sojin ƙasar ta Pakistan a lokacin da suke gudanar da sintiri. A 'yan watannin baya, ƙungiyar ta Taliban wato TTP ta ƙara zage dantse wurin ƙaddamar da hare-hare akan dakarun sojin gwamnati, inda ta bayyana aniyarta na son hamɓarar da gwamnatin ƙasar ta Pakistan tare da kafa gwamnatinta mai matuƙar tsatsauran ra'ayi. Hukumomi a Pakistan sun yi zargin cewa hukumomin TTP, ma'ana ƙungiyoyin ta'addanci na Taliban, suna amfani da sansanoni a Afghanistan wurin horar da 'yan ta'addansu, yayin da hukuma a Kabul ta yi watsi da wannan ikirari tare da birnin New Delhi. Masana sun bayyana wannan hari ya kasance yana nuna yadda yammacin ƙasar Pakistan yake a dagule wurin ayyukan ta'addanci da kuma ƙungiyoyin masu tsaron ra'ayi. A cewa wani masanin tsaro Dr. Rahim, ya bayyana cewa duk da nasarorin da aka samu akan ƙungiyar TTP, har yanzu ƙungiyar tana da sauran ƙarfin kai farmaki tare da dabarun tsara hare-hare, idan aka yi la'akari da wannan harin da ta kaddamar na baya-bayan nan akan dakarun rundunar sojin ƙasar ta Pakistan.